San dalilin da yasa na sa aka kawo ka nan wurin? Banza mutumin wani. Babban kuskuren da kai a rayuwarka shine haɗa ubangida da kai da ni. Kai ga mai ilimi, kai ka yi digiri ko? Ka yi digiri. Ni kake so ka raba da aiki na? Yau digirin taka ta jaza maka. Wannan ku gama min da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hey!
Inna lillahi.
Ku je ku jira ni a sama. Wannan ku banni da ita. Shi kan tasa ta ƙare. Na biya buƙatata. Ku gama min da ita, ku kashe ta. In kun gama ku same ni a sama sai mu wuce gida.
Yau sai na more amarci na.
Kawai kashe ta zai mu ci gaba da tafiya. A'a, kawai kashe ta zai.
Ta mutu.
Kawai mu ci gaba da tafiya.
Ina mai tabbatar maka da ka san halina ko? Ka san ba na son cin amana ko? Sa wannan wuce kawai. Wancan gayan fa ban yarda da shi ba. Ban yarda da shi ba.
Gaskiya ne mai gida, ni ma ina ɗan kokwantonsa.
Saboda ni ba na son matsala. Ko ya abu yake, ko ya matsala take, gwanda in bi ta in magance ta. Ni ban yarda da samun matsala ba.
Lokacin da na daki cikinta, na ga dai kamar tana motsi, amma cewa ta mutu.
Kai, ku zo mu koma.
Dan Allah dan Annabi kar ka cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba. Domin da cutar da ke zan yi, ba abin da zai sa in zo ni kaɗai. Na zo ne don in taimake ki. Saboda na ga kina buƙatar taimako. Ina so ki bani dama. Domin ina son ceton rayuwanki. Ko hakan zai sa In goge zunuban da na aikata.
Yanzu ina sauran tawagar taku?
Na bar su. Su kansu ba san na taho taimakon ki ba.